أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallon Wisal Hausa TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Shirin Ahlul Baiti, kamar yadda kuka saba, shiri ne da a cikinsa muke gayyato malamai don su mana bayani, su wayar mana da kai akan wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suke dangantuwa da wannan gida mai albarka. A yau ma, kamar yadda muka saba a cikin shirin, muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da suka saba baƙuntanmu a cikin wannan shiri, shine Malam Tahir Jibril Dukko. Malam Tahir, muna maka maraba lale zuwa shirinmu na Ahlul Baiti na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayanai suka gabata daga baƙinmu, wannan gida mai albarka, kamar yadda muka sani, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi, ya fifita shi da falaloli da alkhairai masu tarin yawa. To shin akwai wasu haƙƙoƙi da suka ratayu a wuyan al'umma game da wannan gida mai tarin albarka? Wannan shine abin da za mu tattauna a yau tare da baƙon namu, Malam Tahir Jibril Dukko. Malam Tahir, akwai wasu haƙƙoƙi ko kuma wani nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura mawa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Lallai wato wannan gida na Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan iyalai nashi masu tarin albarka, akwai wasu haƙoƙi wato masu girman gaske waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa musulmi game da su. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wato hadithin da Zaid ibn Arqam ya ruwaito shi, wannan huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu a wannan wato wuri Ghadir Khum, wani wuri da ke tsakanin Makka da Madina, a ciki yake ce: "Udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti." Sai dai nana ta hasso uku saboda girman wannan haƙoƙi, saboda wato abu ne mai muhimmanci kuma yana da alaƙa da imanin musulmi. Hakanan abinda wato aka ruwaito daga Sayyidina Abubakar, inda yake cewa yana wasiya, yana gaya wa mutane, yake cewa: "Urqubu Muhammadan fi ahli baitihi." Wato ku kiyaye, ku ba da kariya, ku ba da abin da ke kanku na wato wajibi game da haƙoƙin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka malamai suka dinga bayani game da haƙoƙin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai irin wato Shekul Islam Ibn Taimiyya a wani littafi da kuma littattafan shi da yawa da ya rubuta. Daga cikinsu akwai littafin shi Alwasiyatul Al-Kubra, ya nassanta wasu daga cikin waɗannan haƙoƙin. Kai yana ma da littafi musamman, Huququ Ahlil Bait.
Wato musamman ya wallafa shi don bayanin waɗannan haƙoƙin.
Madalla, musamman ya wallafa shi don bayanin haƙoƙin da ya rataya a kan musulmi game da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki ya kawo cewa wato suna da haƙoƙi na asosu, suna da haƙoƙi da ya wajaba ga musulmi na wato yi musu salati a lokacin da musulmi zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Kai a cikin sallar mutum, wato yana daga cikin abin da ke wato kammala sallarsa ya zama ya yi musu salati, domin zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati.
In ba wato ba mu zurfafa ba wato game da bayani, wato idan ba mu faɗaɗa ba, idan ka tuna wato daga cikin mazhabobi ma akwai waɗanda suke ganin cewa inda za ka yi sallah har ka idar ba ka yi wannan salatin ba wanda iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da kaso a ciki, kamar sallar ka ba ta yi ba.
Ƙwarai. Ba ta yi ba, na'am.
Saboda haka wato wannan ya ambace su game da haƙƙoƙi kenan. Idan da za mu jumlace mu kawo su wato a ɗaiɗaiku muna ambaton su da sunayensu, na farko sai mu ce haƙƙi ne daga wato haƙƙoƙin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan dukkan musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na farko ya sallama, ya ƙudurce falala da fifiko na wannan gidan akan dukkan sauran gidaje.
Na'am.
Saboda dalilai daga cikinsu akwai wannan hadisin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayanin cewa Allah ya zaɓi Kinana daga zuriyar Annabi Ismail, daga Kinana ya zaɓi Quraish, daga Quraishawa ya zaɓi Banu Hashim.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga wannan wato zaɓi ne na musamman wanda yake wajabta sallamawa game da wannan falala.
Gaskiya ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda babu zaɓin da ya wuce na Allah subhanahu wa ta'ala.
To na'am, to wannan shi ma wato dalili ne daga cikin dalilai da suke nuna falalansu da fifikonsu akan dukkan gidaje wanda ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya sallama.
Ma'ana kenan wani nau'i ne ma na kauce ma shari'a mutum ya ƙudurci cewa akwai wani wanda yake da falala ta dangantaka ta jini sama da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ko shakka babu kamar cin karo ne da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Hakanan wato hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sababin wa nasabin munqati'un yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi.
Na'am.
Wannan Abdurrazzaq ya ruwaito shi a cikin littafin shi wato Al-Musannaf.
Musannaf, na'am.
Ya ruwaito shi kuma ya zo da ta hanyoyin sahabbai da yawa, daga cikinsu akwai Umar, wanda sababin wannan hadithin shine abin da ya kwadaitar da shi ya kai shi ga auren yar Sayyidina Ali.
Ƙwarai, lalle Malam Abdurrahman da muka gayyato a shirin da ya wuce ya yi ishara zuwa ga wannan.
To alhamdulillah.
Ƙwarai.
To sannan an ruwaito shi daga Abdullahi dan Umar, an ruwaito shi daga Miswar Ibnu Makhrama, haka nan an ruwaito shi daga Abdullahi dan Abbas.
Na'am. Makhrama, na'am.
Wannan duka yana nuna wato matsayin wannan dangantaka wanda idan mutum ya mutu akan wato wannan wato mutumin da Allah ya albarkace shi da zama cikin wannan dangantaka kuma ya mutu yana musulmi, to nasabar shi za ta amfane shi a ranar tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Wato wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da suke nuna dole wato musulmi ya ƙudurce wannan falala da ɗaukaka na wannan gida.
Na'am.
Yana daga cikin haƙoƙin wato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato kare su da tunkuɗe dukkan wani abin ƙi, wato ka zama lauyansu mai ba su kariya, yawwa, daga dukkan wani abu da zai ɓata matsayinsu ya ƙasƙantar da su, to ka zama mai ba su kariya a kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mai ba su kariya, na'am. Na'am.
Saboda akwai wato waɗanda suka yi jafa'i suka nisance su, waɗannan Ahlus sunna wato ba sa tare da su, ba musulmin ƙwarai ba ne.
Na'am.
Akwai kuma waɗanda suka wuce iyaka har suke ƙirƙiran ƙarairayi suke jingina musu da wato suna riya cewa wai wannan soyayya ce.
Wal iyazu billah.
To wannan dukka haƙƙi ne na Ahlul Baiti ka tsaya tsayuwan daka ka ga cewa ka wato tsaftace su daga irin waɗannan abubuwa duka.
Daga irin wannan. Wato kenan malam, ina fahimce ka, wannan shiri namu kenan mun dace, domin makasudin wannan shiri namu yana daga ciki ba da kariya ga martaban iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Wannan shiri yana daga cikin haƙƙoƙin Ahlul Baiti akan musulmi.
To alhamdulillah, lallai tashar Wisal ta yi gamdakatar za mu ce kenan, ko Allah ya mata wani taufiki a wannan ɓangare.
Wato lallai, lallai wannan alama ce, wato kamar bishara ce ta cin nasara cikin abubuwan da wato suka sa a gaba kuma suke yi, domin ɗaya ne daga cikin haƙƙoƙin da ke kan musulmi suka tsaya domin sauke shi.
Na'am, to alhamdulillah.
Saboda haka wato ba su kariya wannan aiki ne da yake ya rataye akan dukkan musulmi a duk inda yake kuma duk inda ya samu kanshi ya tsaya ya yi haka, kuma yana mai yin haka don neman yardan Allah.
Ƙwarai.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka alhali wato ka hana shi zalunci kuma ka taimake shi a yayin da wani zai zalunce shi.
Alaihi wasallam. Mazluman, na'am. Na'am.
To lallai yana daga cikin zaluntan Ahlul Baiti abin da ake jingina musu na ƙarerai da da'awar so, kuma yana daga cikin zaluntan su waɗanda suka nisance su, suke ƙasƙantar da su, suke adawa da su.
Ko kuma to malam, abin da ya shafi kaman wasu ayyuka misali waɗanda akan yi da da'awar cewa su ma ayyuka ne da suke nuna so, kamar irin koke-koke haka da zaka ga wasu suna yi da dukan jiki da sauransu, duk wai da da'awar cewa son Ahlul Bait ne wannan. Shi ma ƙoƙarin kora irin wannan duk zai shiga cikin wannan ɓangare kenan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma wato abin mamaki ga waɗanda suke wannan, ba sa kamar ko kuma suna da ƙarancin duba abin da ya nazari cikin maganganun Ahlul Baiti da wasiyoyinsu.
Na'am.
Ai ya zo daga ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Aliyu, yana cewa ahibbuna hubbal islam wala tuhibbuna hubbal asnam.
Na'am. Na'am.
Ku yi mana so irin na musulunci, irin son da Allah ya shar'anta ya mana kenan. Kar ku yi mana so da ƙauna irin ta gumaka.
Gaskiya ne. Ta gumaka, ƙwarai.
Saboda haka wannan abubuwa da ake yi ya saba da hankali, ya saba da shari'a.
Akwai wani nau'i na wuce gona da iri.
Akwai yawwa, akwai wani nau'i na wuce gona da iri da kuma zaluntan halittun Allah cikin abin da ba shi da dalili.
Na'am. Ƙwarai, to Allah ya tsare, Allah ya sauwaƙe.
To wannan wato shi ma haƙƙi ne mai zaman kanshi. Yana daga cikin haƙƙoƙinsu yi musu salati, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da yin haka, kuma yana cikin umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wato Ibnu Abi Laila, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce wata rana na fito sai na ci karo da Ka'abu ibn Ujra, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sahabbai. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce, shin ba na maka kyauta ba da wato daga abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce na'am, wato ina buƙatan wannan kyautan domin kyauta ce daga cikin wato abubuwa waɗanda suka fi komai girma da daraja kuma wanda aka fi buƙatansu. Sai ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana aka ce mun san yadda za mu yi ma sallama, to yaya za mu yi muku salati ku Ahlul Baiti? Sai Annabi ya karantar da su wannan salati da aka fi sani da salati Ibrahimiyya.
Na'am.
Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
Ya karantar da su wannan. To wannan kenan yake nuna cewa sun san cewa haƙƙi ne na Ahlul Baiti su yi musu salati, shi yasa suka ce yaya za mu yi muku salati ku Ahlul Baiti?
Salati, na'am. Na'am.
Sai Annabi ya karantar da su wato wannan salati.
Eh, yadda za su yi. Na'am. To alhamdulillah.
Yau wato wannan shi ma haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkan musulmi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yana daga cikin haƙƙoƙinsu shine tsaftace su da tsarkake su daga ƙazanta wato na sadaka.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa dukkan wani sadaka da wato sadaka da zakka ƙazanta ce ta dukiyoyin mutane, ba sa dacewa da iyalan gidan shi saboda darajarsu da martabarsu.
Gaskiya ne. Darajarsu da ƙimarsu ƙwarai.
Yawwa, saboda haka nisantar da su daga duk wani abu na sadaka da zakka, a maimakon wannan ya zama kyauta da karramawa da girmamawa, to wannan yana daga cikin haƙƙoƙinsu.
Gaskiya ne. To ai akramakallahu, in ka duba ma ko a zamanin mu a yanzu, duk wani mutum mai ƙima da daraja zaka ga baya yarda ya karɓi duk wani abu da aka ce na sadaka ne ko zakka. To balantana kuma iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Madalla. Madalla. Kuma haka nan za ka ga wato idan kana so ka taimaka wa mutumin da yake da girma da daraja a wurinka, ba ka ce ga sadaka, sai dai ka ce ga kyauta.
Sadaka sai dai kyauta. Ga kyauta ƙwarai.
Kyautar ma wani lokaci ba ka ba shi ita a idon wanda zai ƙasƙanta idan ya gani.
Gaskiya ne ƙwarai.
To kaga wannan wani ma kenan mai girma, ballantana waɗanda girmansu tabbas ne wato daga nassin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Balantana. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka tsarkake su daga wannan ƙazantar na mutane haƙƙi ne akan dukkan musulmi ya ga tabbas wato ya tabbatar da shi.
Na'am.
Sannan yana daga cikin haƙƙoƙinsu wato su iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ba su daga cikin wato humusi na ganima da fai'u.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wato wani kaso ne kenan na musamman wannan shari'a ta hukunta a riƙa ba su.
Wannan wani kaso ne na musamman da shari'a ta hukunta, Allah da kanshi shi ya kasa ya ba su wannan kason.
To, na'am.
A cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce a cikin Suratul Anfal, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli, sai ce walidhil qurba.
Fa anna lillahi khumsahu wa lidhil qurba.
Wato ku sani duk wani abu da za ku samu na ganima, to ku sani Allah yana da 1/5 ɗin shi da manzon Allah, haka nan da ma'abuta kusanci, wato su ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Su ne Ahlul Bait sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan kaso ne nasu wanda ya zo daga cikin Alƙur'ani, wanda ya wajaba ga dukkan musulmi a duk inda ya samu kanshi, yake da sulɗa, yake da wato matsayi da mukami, ya ga cewa lallai ya tabbatar da shi.
Na'am. Na'am. To malam, banda wannan ko akwai wani haƙƙin kuma har ila yau?
Eh, kamar haƙƙin wato humusi na ganima, haka nan fai'u.
Na'am.
Fai'u shine wato abin da aka samu kamar ganima yake, amma ya sha bamban da ganima ta fuskan cewa shi an je ne an kai wa ma abokan gaba hari, amma ba a yaƙin ba sai suka tafi suka bar kayansu, yawwa, sai ya zama wato mallakan musulmi da haka.
Suka tsere, suka gudu, suka bar dukiya. Na'am.
To wannan su ma wato 1/5 ɗin shi haƙƙi ne ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan idan ka lura sai ka ga yanayin yadda waɗansu suka jahilci ma'anan humusi. Kaga wannan dai abin da ya zo kenan a Ƙur'ani game da humusi na ganima da kuma humusi na fai'u.
Yawwa, to amma akaramakallahu, a daidai nan zan so in yi wata tambaya. Nakan ga har yanzu a wasu wurare, har a wurarenmu kamar gida Najeriya misali, zaka ga sai mu ji wasu daga cikin ƙungiyoyi haka suna cewa wai ana tara ma Ahlul Bait wai khumusi. Wani sai ka ga mutane wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo, sai a haɗa wani kuɗi haka wanda sunan khumusi ne ake tara ma Ahlul Bait.
Eh,
To ko shin yana da alaƙa da wannan khumusin da ya zo a Ƙur'ani ko ba shi da wata alaƙa da shi?
lallai wannan humusin da ya zo a cikin Alƙur'ani ya sha bamban da irin wannan humusin da ake da'awar shi a wannan zamanin.
To, na'am.
Kamar wata hanya ce ta neman cin dukiyoyin mutane bisa zalunci, a ribaci son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke zukatansu, sannan kuma da rashin sanin su game da addini sai a zalunce su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma abin da ya zo shine humusi na ganima da humusi na fai'u.
Na'am.
Kuma dukka tarihin sahabbai akan haka ya gudana, ba a samu wannan ba sai da aka samu wannan wato daga cikin ƙungiyoyi kamar yadda ka ce wato bayyanar Rafidawa, waɗanda su ne yawwa 'yan Shi'a waɗanda suka kauce daga kan hanya sakamakon wuce iyaka da suka yi game da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasunsu wato jahilai ne, amma da yawa daga cikinsu asali kawai niyya ce da ɗaukan wannan kamar tsani, wato da wato abu dai zai taimaka musu wurin cin biya buƙatarsu ta duniya.
'Yan Shi'a kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ƙwarai. Tabbas wasunsu musamman jahilai haka daga ciki zaka samu akwai son da gaske a zuciyarsu ga iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai son, akwai son, amma kuma jahilci da rashin addini ya sa an kau da su daga hanya ba su sani ba.
To amma gaskiya ne. Ƙwarai. To Allah ya sa amin, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Allah ya shirye mu, ya shirye su baki ɗaya. Amin, amin. To wannan shine, saboda haka kenan kaga humusin nan da ya zo a Ƙur'ani ya sha bamban da wannan humusin.
Na'am.
Wannan humusin baya daga cikin haƙƙoƙi, kuma ma wato zalunci ne kawai. Wanda ya karɓe shi daga wurin wani ya karɓi haramun.
Na'am.
Saboda haka wajibin shi ne ya tuba ga Allah kuma ya janye daga irin wannan aikin.
To Allah ya sauke.
Wato wannan shi ma ɗaya ne daga cikin kenan haƙƙoƙin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato haƙƙi na humusi.
Na'am.
Wannan duk a zamani da aka yi na wato shugabanci na can magabata ana kula da su, ana ba su.
Na'am.
Haka nan ana tsarkake su daga wannan abin da ya shafi zakka, saboda baya daga cikin abin da ya kamaci irinsu.
Zakka. Na'am. Na'am. To alhamdulillah kenan malam, ina fahimce ka a wancan lokaci kaman kenan suna da ma wani albashi na musamman da gwamnati take yanka musu daga shi wannan humusi, ko akan iya ba su ma kamar abin da ya shafi dukiyar baitul mali. Misali inda a ce yanzu za a samu gwamnati wadda take kamar hukunci da shari'a ta musulunci 100%, akwai baitul mali na musulunci da ake tara dukiya misali, za a iya ɗauka daga cikin wannan a riƙa ba su koko?
Ƙwarai da gaske, yana ma daga cikin abin da yake a tsare, wato abu ne da ya kamata ya zama yana tsare a shari'ance.
Na'am.
Haƙƙoƙi wato abin da ya shafi kula da biyan buƙatun iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da shi ne za su iya nisantan abin da ya shafi sadaka da zakka.
Ƙwarai, abin da ya shafi sadaka ɗin. Na'am.
To wannan wajibi ne.
Na'am. To alhamdulillah.
Kuma a yanzu haka in aka samu wato gwamnati na musulunci, wannan yana daga cikin manya-manyan ayyukanta.
Na'am.
Kusan a ƙasashen da suke kwatanta wato shari'a ta musulunci suke ƙoƙarin ɗabbaƙa shi, akwai wannan tsarin.
Kamar irin ƙasar Saudiyya kenan misali.
Yawwa, kamar ƙasar Saudiyya akwai wato wanda har yanzu suna irin wannan tsarin.
Wato har yanzu suna irin wannan tsarin. Na'am.
Duk wani wanda yake iyali ne, wato ɗaya ne daga cikin iyalan ahlul baiti, an san nasabar shi, an san da shi.
Na'am.
Kuma hatta yana da takarda da take wato yardajjiya daga kotu rantsatsiya, wacce take ɗauke da nasabar shi Ni ne wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, har zuwa inda tike zuwa ga gidan annabta.
Wadda take tikewa zuwa ga inda ya haɗu zuwa ga gidan annabta.
Yawwa.
Na'am.
Har yanzu akwai wannan wato nasabar, kuma mun san wasu daga cikinsu ma waɗanda suke da irin wannan, wanda duk sanda wani abu ya taso to wannan shine shaidansu, kuma suna da haƙƙi wanda yake tsararre wato a hukumance.
Na'am. Na'am, to alhamdulillah. Malam, mun ji irin haƙoƙi da suka rataya a wuyan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na iyalan gidan shi, wato ahlul baitin shi masu tsarki. Zan so malam kamar da bayani, shin akwai wasu sharuɗa ne da ake buƙata ya zama mutum ya cika su tukunna kafin ya samu dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka, ko koya abin yake? Dan so da yawa zaka ji kamar mu a gida sai ka ga mutum haka, zaka ga bashi da alaman kama da Larabawa kwata-kwata, amma sai ka ji an ce yana dangantuwa zuwa ga Ahlul Bait. To ya abin yake?
To lallai wato kafin mutum ya cancanci shiga cikin wannan gida mai albarka, har ya cancanci waɗannan haƙoƙi da aka ambata, to sai ya cika wasu sharuɗa.
Na'am. Na'am.
Waɗannan sharuɗa sharuɗa ne guda biyu.
Na'am.
Sharaɗi na farko dai, wanda shine kuma asali, shine sai ya kasance musulmi.
Na'am.
Saboda duk wani dangantaka, duk wata dangantaka a duniya ba ta amfanan mai ita matuƙar babu musulunci.
Gaskiya ne.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu.
lam yusri bihi nasabu.
Wato duk wanda wato ayyukan shi suka jinkirtar da shi daga abin da yake mai kyau, wato ya dace da kuma karimci, to dangantakar shi ba za ta iya samar mishi da wannan matsayin ba.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Saboda haka wato musulunci shine asali.
Na'am.
Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Allah ya saukar mishi da umarni na wato a cikin Alkur'ani a cikin suratu Ash-Shu'ara, yana umurtan shi da ya gargaɗi makusantan shi, wa anzir ashiratakal aqrabin.
Sallallahu alaihi wasallam. Al-aqrabin. Na'am.
Kaga da su ya fara, sai ya fara kiransu, yana kiran kabila kabila har ya kai ga inda yake kiransu ɗaya ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Ya ambaci baffan shi Al-Abbas, ya ambaci wato gwaggon shi, kanwar yar mahaifinsa Safiya.
Safiya kenan. Na'am.
Hakanan ya ambaci yar shi Nana Fatima.
Na'am.
Allah ya ƙara musu yadda duk, yake cewa ku fanshi kanku wato daga wuta. Yakan ce ku tambaye ni duk abin da kuke buƙata wato a duniyance, amma a lahirance ba zan iya muku komai ba a gaban Allah. Ma'anan wannan shine wanda ya je gaban Allah ba tare da imani ba, to babu wata dangantaka da za ta amfane shi.
Imani ba. Kamar yadda an samu wasu ai da suke da dangantakar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda ba su yi imani ba kuma bata musu amfani ba, irin su Abu Lahab.
Irin su Abu Lahab, kaga wato wanda da sunan shi Allah ya tsine mishi, ya ambaci taɓewan shi a cikin Alkur'ani, kuma gashi na ana karantawa har tashin alkiyama.
Ƙwarai, tunda shi ma baffan shi ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai.
To kaga da dangantakar wani da Annabi za ta yi mishi amfani, dangantakar Abu Lahab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta amfane shi, tun da baffan shi ne na kai tsaye, wato dan uwa ne ga mahaifinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai.
To amma kuma kaga da ya kasance babu imani a tare da shi, maimakon ya samu yabo sai ya samu tsinuwa da la'ana. Allah ya tabbatar mana da taɓewan shi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda haka wannan shine sharaɗi na farko, sharaɗi na musulunci.
Na'am. To sai sharaɗi na gaba malam.
To sharaɗi na biyu wato shine tabbatan nasabar.
Na'am.
Ya zama nasaba ce tabbatacciya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan tabbatacciya ba wai nasaba ba ce ta ƙarya ko ta ƙirƙire.
Na'am.
Saboda wato yana daga cikin wato abubuwa masu haɗari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci muninsu, mutum ya yi iddi'a'in dangantuwa zuwa ga wata nasaba da ba tashi ba.
Na'am. Na'am.
Ya ce wanda ya dangantu zuwa ga wani uba ko wata nasaba da ba tashi ba, to ya tabbatar da matsugunin shi a cikin wuta.
Subhanallah.
Wannan wato hadithi ne da Abu Dharrin ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bayyana munin haka.
Wal iyadu billah. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga idan har dangantuwa zuwa ga wani gida, kowane gida a ƙari, wato dangantuwa zuwa ga wani gida na ƙarya ya zama yana da irin wannan haɗarin, to ina kuma ga dangantuwa zuwa ga gidan annabta, wato zama Ahlul Baiti, alhali kuma mutum ba shi da wani tabbas, wato ƙarya ce mutum ya sani kuma ya dangantu, wannan ya fi haɗari.
Allah ya tsare mu. Ga irin haɗarin da yake da shi. Gaskiya ne. Wal iyazu billahi.
Na'am.
Saboda zai ɗora wa wasu musulmi abin da baya kansu.
Gaskiya ne, duk wa'annan haƙoƙin da kai bayani a baya.
To wajibi ne a ba wa wanda yake dangantuwa zuwa ga wannan gidan.
Ƙwarai sosai.
To idan ba wanda ya dangantun nan bai cancanci waɗannan haƙoƙin ba, to ranar tashin alƙiyama zai biya duk abin da aka yi mishi saboda zalunci ne.
Na'am. Na'am.
Kaga yana iya wayan gari cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflis, wato zai je a fallashe, domin duk abin da aka yi mishi sai ya biya.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Sai ya biya ƙwarai.
Yana biya ne kuma a ranar lahira da kyawawan ayyuka.
Na'am.
Idan suka ƙare, a ɗauko munanan ayyukan mutane a ɗora musu.
Ƙwarai.
To wannan ga wanda ma ya yi wannan da'awar kuma ya je yana da kyawawan ayyukan.
Yana da kyawun ayyukan kenan ma.
To ina kuma ga wanda galibi za ka ga wato masu faɗin irin wannan, idan ka bi kai tsim ka nutsu ka lura da ayyukansu da irin tsarinsu, ya sha bamban da waɗanda za ka karanta tarihinsu na haƙiƙa ka ga cewa iyalan gidan Annabi ne, ɗabi'unsu ya sha bamban.
Ƙwarai. Sosai.
Saboda iyalan gidan Annabi wato da tawalu'u da ƙanƙan da kai aka san su.
Sosai aka san su ƙwarai da gaske.
Su ƙoƙarin yi wa mutane hidima suke yi, ba bautar da mutane ba.
Sosai. Gaskiya ne.
Wanda galibi in ka duba masu irin wannan, sai ka ga su suna ribatan mutane ne da wannan laƙabin domin a yi musu hidima.
Ƙwarai. Ƙwarai, kamar irin su Zainul Abidin, Aliyu ɗan Husaini ɗan Ali bin Abi Talib, yana daga cikin abin da ya shahara da shi tawalu'u da karamci da ibada.
To. Tawalu'u da karamci, madalla.
Ƙwarai.
Kafin ka ji labarin wani ya ba su, sai ka su ɗaya, sai ka ji labarin sun bayar su 10.
Sosai su sun bayar. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To wannan kaga wato in ka kenan wato ka lura sai ka ga wanda zai je lahira da wannan aikin yana fallasashe. Wato fa shine wanda ya je da kyawawan ma ayyuka.
Ƙwarai.
To ina kuma ga wanda wannan shine ɗabi'un shi, girman kai da neman shuhura da neman ɗaukaka kuma a babin ƙarya.
Wanda gaskiya ne. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Wato ina fahimci kamar abin kenan ba shaci faɗi ba ne, dole dai ya zama an tabbatar ta salsala ta nasaba cewa ya tabbata mutum yana da alaƙa da wannan gidan mai albarka.
Wannan shine asali.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma a kan shi malamai suke gini a ko'ina. Don haka duk wanda ya zo ya ce ai ni ɗan gidan annabta ne, to sai a ce bayyana mana nasabarka.
Na'am. Na'am.
Kai ne ɗanwa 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 har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanwa ɗanwa har gaskiya ne.
Kuma akwai malaman nasaba waɗanda suke da ilimin nasaba.
Ƙwarai sosai.
Cikin abin da kake faɗi za a iya gano inda a tantance gaskiyarka daga abin da yake iya zama ƙarya.
Ƙwarai a tantance. Na'am, to Allah ya samu dace. Malam, akwai wani abu da ya yaɗu a gida, zaka ji so da yawa idan ana so a siffanta mutum da cewa shi yana dangantuwa ne zuwa ga wannan gida mai albarka na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji ana ce mishi sharifi. To zan so malam ka mana bayani akan me ake nufi da sharifin da zaka ji akan ce ma wani lokaci kamar a gida wai wuta ba ta cin su da sauransu. Amma wannan tambayar za ka amsa mana ita insha Allah bayan mun je hutun rabin lokaci mun dawo insha Allah. A masu kallon mu a daidai wannan gaba za mu dan dasa aya mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa, muna dawowa ba da jimawa ba.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفو طريقا به الصالحون
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلم فسر في ركاب الهدى.
الو.
هلم فسر في ركاب الهدى.
ليه؟ Okay.
أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفو طريقا به الصالحون
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلم فسر في ركاب الهدى.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba dai muna tare ne da baƙonmu Malam Tahir Jibril Dukko. Malam Tahir, kafin mu tafi hutun rabin lokaci na jefo maka wata tambaya da na ce idan muka dawo za a ansa mana ita.
Shine wani suna da nakan ji akan ambaci wasu wanda ake nuna cewa suna dangantuwa zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan kira su sharifai, kuma wasu daga ciki sai ka ji an ce ma wai ai wuta ma ba ta cin su. Ko me gaskiyan wannan al'amari?
To wato karon farko dai kalmar wato sharifi, wato kalma ce da ta samo asali daga kalmar nan ta Larabci wacce wato ita ce asharaf, wato mai ma'ana wato ɗaukaka.
Na'am. Na'am. Ɗaukaka, na'am.
To lallai duk wanda yake dangantuwa zuwa ga gidan annabta kuma ya tabbata cewa yana dangantuwa zuwa ga gidan, yana matsayin shi na musulmi kuma, to lallai ya cancanci wannan sunan, wato sharifin ne, wato mai daraja ne.
Na'am. Na'am. Eh.
To amma abin da ake jinginawa ko ake da'awar cewa wato wanda yake cikin wannan gida wato sharifi wato wuta baya cin shi, wannan abu ne da ba shi da asali a dalili daga Alƙur'ani ko daga hadithi. Kuma waɗancan sharifan da su ne asali wanda aka san su aka karanci tarihinsu kuma yana hana a rubuce har yanzu, babu wani da haka ya taɓa bayyana ta ɓangaren shi.
Na'am. Kuma su ba su yi wannan da'awar ba.
Ba su taɓa yin wannan da'awar wato ta cewa wuta ba ta cin su ba.
Na'am.
Wato akasin haka ne ma maganganun su ke nunawa, saboda duk abin da ya shafi wuta wato aikin da zai nisantar da su daga ita suke yi, abin da zai ƙara kai su ga aljanna ita suke yi, wanda shine wato nisantan wuta.
Na'am. To Allah ya samu dace. To Allah ya samu dace, Allah kuma ya daɗa fahimtar da mu. A sai abu na gaba malam da za mu so ka mana bayani shine a fa'idoji da kuma mahimmancin sanin iyalan wannan gida mai albarka, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice, saboda lokaci ya ɗan fara ƙure mana.
To wato a taƙaice, a jumlace, a dunkule, abin da ya shafi fa'idojin sanin waɗannan wato iyalan wannan gida da kuma sanin haƙoƙinsu yana komawa ne zuwa ga wannan wajibin da Allah ya rataya wa dukkan musulmi game da su.
Na'am.
Saboda sanin waɗannan haƙoƙin shine zai sa ka ba da haƙoƙin, domin baka sani ba, ba za ka bayar da shi ba, sai ka faɗa cikin wato abin ƙi, wato wanda shine barin wajibi.
Ƙwarai. Na'am.
Sannan yana daga ciki wato sanin haka zai taimaka maka ya zama wanda ya cancanci haƙƙin shi ka ba wa haƙƙin, baka ɗauki haƙƙin iyalan gidan Annabi ka kai ga wani wanda bai cancanci wannan haƙƙi ba.
Bai cancanta ba. Na'am.
Wannan dai a taƙaice wato shine.
Na'am.
Sannan kuma sanin wannan haƙoƙin yana da fa'ida ta karantar da mutane, saboda mutane suna tsananin buƙatan sanin waɗannan haƙoƙin da kuma sanin waɗannan iyalan wannan gida domin ƙara bayyana matsayinsu da kuma abin da ya cancance su na haƙƙi.
Gaskiya ne.
Saboda kamar yadda muka wuce, yana daga cikin haƙoƙinsu a kanmu, wato mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama masu imani baki ɗaya.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sanin sa ɗin ma wannan zai sa ya zama mun samu wani abin koyi kyakkyawa na daga ɗabi'unsu na ƙwarai da kyawawan halayensu da ibadarsu da sauransu.
Na'am, alhamdulillah. Saboda yawwa, saboda gida ne mai daraja kuma suna ƙoƙarin koyi da wanda suke jinginuwa zuwa gare shi.
Ƙwarai. Jingina zuwa gare shi.
Saboda haka wanda yake suke masu koyi zuwa ga wannan gida, wato wannan mai wannan gida shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, karanta tarihinsu da saninsu wato tarbiyya ce ga dukkan musulmi wanda zai samu abin koyi a ciki.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah. Malam, tun daga farkon wannan shiri namu har zuwa yanzu kusan ka ta bayanin, kun ta bayani da kai da Malam Abdulrahman da muka gayyato a shiri da ya gabata akan bayani akan su ahlul baitin nan da kuma maganganun sahabbai magabata da sauransu akan wannan gida mai albarka. A daidai wannan gaba zan so ka dunkule mana aƙidar Ahlus sunna wal jama'a game da waɗannan iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dunkule.
To wato duk abin da wato ya gabata daga farkon wannan darasi, wato wannan shiri har zuwa yanzu, abin da ya gudana shine abin da Ahlus sunna wal jama'a suke kai game da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan in an dunkule sai a ce ma abin da Ahlus sunna wal jama'a suke kai game da na aƙida game da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dukkan abin da Alƙur'ani ya shiryar zuwa gare shi da kuma sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kuma abin da aka gada daga magabata wato na ƙwarai, wanda su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo hanyarsu, wato waɗanda suka zo bayansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa zai kyau wato a wannan gaban in karanto wato maganan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Ahlus sunna wal jama'a wanda ya rayu a ƙarni, wato ya rasu a ƙarni na 8, wanda shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wanda wato shahararren malami ne a duniyar musulunci.
Na'am. Gaskiya ne. Kusan in ban manta ba ya rasu ina ga shekara ta 728.
728, na'am, ya rasu a farko-farko wato na ƙarni na takwas kenan.
Ƙwarai. Na'am. Farko ƙwarai. Na takwas, na'am.
To wannan malamin ya rubuta littafi, cikin littafan shi duk inda ya wuce kusan mafi yawa daga littafan shi sai ya ambaci aƙidar Ahlus Sunna game da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana mai ba wa iyalan gidan Annabi kariya, yana kuma mai gargaɗi da kuma wayar da kan mutane game da abin da ake iya faɗawa ciki na haɗari ta hanyar wuce iyaka ko kuma ta hanyar wato jafa'i, wato gaza abin da yake wajibi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To daga cikin waɗannan littafai akwai littafin shi Alwasitiyya da ya zo a jumlace ya ambaci aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a game da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice.
Na'am. Na'am.
Zan so in karanto shi da nassin shi.
To bismillah malam, zai yi kyau a karanto ɗin, na'am.
Yana cewa a cikin wannan littafi nashi: wa yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yatawallawnahum wa yahfazuna fihim wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haythu qala: yawma ghadir khum udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقد قال للعباس رضي الله عنه أيضا حين شكا إليه جفاء بني هاشم، أي جفاء قريش:
Na'am.
والذي نفسي بيده لا يؤمنون حتى يحبوكم لله ولقرابتي.
Na'am.
A jumlace wannan abin da ya gudana shine yana cewa wato su suna son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana su Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma suna kiyaye wasiyyan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Suna son su saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata a lokacin nan da ya huɗuba a wannan wato wuri na Ghadir Khum, yana cewa ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana.
Na'am. Na'am.
Saboda kuma abin da ya faɗi lokacin da baffan shi Abbas ya zo ya koka mishi irin wato nisantan da Ƙuraishawa suke musu da fushi da suke yi da su.
Na'am.
Annabi ya fusata a cikin fushi ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba za su zama masu imani cikakken imani ba har sai sun so ku saboda Allah da kuma alaƙa ta da ke tsakanin, wato alaƙar da ke tsakanina da ku.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Sannan ya ci gaba da cewa wa yatawallawna azwaja rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yuhibbunahum wa ya'taqiduna annahum azwajuhu fil akhirah, wa khususan Khadijatu ummu akthari auladihi,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
har zuwa ƙarshen abin da ya ambata.
Na'am.
Wato suna son kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da ya gudana wato ya gabata an yi bayanin cewa su ma wato su ne ma asalin gidan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Idan aka yi itilaƙin lafazin Ahlul Baiti, matan gidan ake nufi, sannan kuma wasu dalilai kuma sun tabbatar da shigan sauran waɗanda suke iya shiga ciki.
Na'am. Na'am.
Saboda haka su ma wato wurin kula da haƙƙin Ahlul Baiti da Ahlus Sunna suke yi, suna son matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna jibintansu, sannan suna itikadi wato imanin cewa matan Annabi ne har a lahira.
Na'am. Na'am.
Sannan musamman ma wato Nana Khadija, wacce ita ce farkon imani da shi, sannan kuma ita ce mahaifiyar wato mafi yawa daga cikin 'ya'yan shi, ga irin yawa da taimakon shi da ta yi da dukkan abin da ake iya taimakawa mutum da shi, ta taimake shi, ta ƙarfafe shi a lokacin da yake tsananin buƙatan taimako.
Nana Khadija, na'am. Ƙwarai, kuma ga irin gudunmuwar da ta bayar wurin taimakon na'am addinin musulunci. Ƙwarai. Na'am.
To wannan shine wato aƙidan Ahlus Sunna. Amma a cikin faɗin shi ya ce wa yatabarra'una min tariqin rawafid alladhina yubghiduna sahaba.
Na'am.
Sannan har a can yake cewa wa min tariqin nawasib alladhina yubghiduna ahlal bait.
Na'am. Na'am.
Wato su Ahlus Sunna ba sa tare da Rafidawa, wato 'yan Shi'a.
Suna barranta daga wannan hanya tasu.
Sun barranta daga hanyar Rafidawa, wato 'yan Shi'a, saboda suna wuce iyaka, wanda har ya kai ga su Ahlul Baiti suka fahimci haka, suka barranta daga wannan aiki nasu.
Na'am. Kuma a lokaci ɗaya sai zama suna ƙin sauran sahabbai.
Suna ƙin sauran sahabbai.
Na'am.
Sai zamana ƙin sauran sahabbai shi ma saba wa iyalan gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tunda alaƙar da ke tsakanin iyalan gidan Annabi da sahabbai abu ne da baya iya ɓuya, wato yawwa babu abin da zai iya ɓuya daga cikin shi ga dukkan musulmi wanda yake karatu.
Saɓa. Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Sosai. Kyakkyawar alaƙa ce. Na'am. Na'am.
Saboda haka Ahlus sunna ba sa, wato sun barranta daga wannan tafarkin. Hakanan sun barranta daga tafarkin Nasibawa, waɗanda wato su ne masu ƙiyayya da iyalan gidan Annabi, musamman Sayyidina Aliyu da zurriyansa. Suna kyamatansu, suna zagin su.
To saboda me suke kyamatansu a karmakalla?
Wato suna kyamatansu ne saboda abin da yake zukatansu na hasada game da abin da ya shafi matsayin waɗannan wato sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma iyalan gidansa.
Suna gani wato dan me Allah zai ɗaukaka sai ya ba su wannan daraja.
Yawwa, to wannan shi ya kai su ga wannan halaka. To Ahlus sunna ba sa tare da su a nan, sun barranta daga tafarkin su, bal suna ƙoƙarin wayar da kan mutane kada ma su auka ga abin da su ma suka auka cikin shi. Saboda haka su kaga a tsakiya suke.
Tsaka-tsaki ƙwarai.
Suna son su so wato dan Allah subhanahu wata'ala ya fifita su ya kuma wajabta a so su. Sannan suna ƙin wanda duk ya saba wa wannan ɗariƙar ta hanyar wuce iyaka game da su, kuma suna ƙin wanda ya tsaya daga baya ya hana su haƙƙinsu. Wannan wato shine aƙida, ita ce aƙidar Ahlus sunna wal jama'a game da wato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akan haka suke dukkan abin da suke yi, wato suna kuma kira zuwa gare shi. Wato kuma dukkan abin da suka rubuta na littattafai yana tabbatar da haka.
Na'am, kuma kusan wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kaman ya yi ta ne da yawun duk wani ahli sunna wal jama'a da yake dangantuwa zuwa ga wannan aƙida.
Yawwa, da yawun shi yayi, kuma bai zo da sabon abu ba. Wannan ita ce aƙidar Imamu Ahmad wato Ibn Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, ɗaya daga cikin malaman mazhabobi guda huɗu. Ita ce aƙidar Imamu Shafi'i, wanda shi ma ahlul baiti ne. Ɗaya ce daga wato ita ce aƙidar Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, mawallafin Muwaɗɗa, wanda wato sananne ne, shaharan shi ya wuce a ce sai an Madalla.
musamman a wurinmu a gida Najeriya.
Haka nan ita ce aƙidar Imamu Abi Hanifa da sauran duk waɗanda suka gabace su cikin malamai.
Na'am, to alhamdulillah, man Allah ya saka da alkhairi. Kusan da wannan magana ta Ibnu Taymiyyah muka zo ƙarshen a wannan shiri namu. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara fahimtar da mu gaskiya kuma ya ba mu ikon binta.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin sauran ma'aikatan Misal Hausa TV, muke godiya ga Malam Tahir Jibril Dukko akan wannan gudunmawa da ya bayar domin ci gaban wannan shiri mai albarka. A ƙarshe, ni da gabatar da wannan shiri nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.